Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne yayin da Five Alive ba su daɗe ana tattaunawa da su ba suka bar gidan tare da alƙawarin za su dawo domin tattaunawar da suka ce za su yi da shi Baturen. Sai dai kafin su tafi sai da aka kewaye gidan da jami'an tsaro ta ko ta ina. "Dad!" take ta kira tana haurawa sama inda za ta risko dadinta. Shi kuma bai ko amsa ba duk da yana jin ta, sai dai wata matsalar a koda yaushe takan danne wata matsalar ne, domin kuwa a lokacin waya yake yi da yaronsa na duniyar daba, wato Taskira. Hausawa suka ce asirin mai ɗaki. "Yaushe kenan?" Ya ce fuskarsa a gimtse. "Yau ɗin nan tabbas akwai wata a ƙasa. Idan kana da halin yin hakan to mu haɗu yanzun kawai a gidanka na Fadama. Ko ma me nake yi yanzun dole in gintse shi, ba zan taɓa barin maƙiyina ya yi wani shirin da ban sani ba. Ga ni nan zuwa, amma ba a can za mu haɗu ba. Idan na isa gurin da nake son haɗuwar tamu zan kira ka. Komai da nake yi ina aiki ne da zuciya mai cikakken nazari." Turo masa ƙofar ta yi ba tare da sallama ba, kun san yarinyar baba fa, har yanzu an girma ne amma ba a san an girma ba. "Daddy, wai kai nake ta kira fa amma baka amsa ba, sai ka ce ba mom ɗinka ba. Ni dai gaskiya na yi fushi kuma sai an ban haƙuri, kuma ma sai na ja aji kafin in yi tunanin ko zan iya hucewa." Saboda zunzurutun tarbiyya abin da ta fara faɗa kenan cike da salon fitsararriyar shagwaɓarta marar kan gado. Ya juyo gare ta yana murmushi ya ce, "Kin tashi lafiya mom? Ya hutawarki?" Turo baki tai tana kallon wani guri, ya shafa kansa tare da yin dariyar manya. Ya ce, "Shi kenan na fahimta. An yi fushi da Dad ne ko? To shi kenan. Na sayi wannan fushin da sabuwar mota bisa zaɓinki. Sai wadda kika nuna kika ce ta miki kafin a kawo. Yanzun dai ina kan hanyata ce ta zuwa gurin meeting da shugabannin jam'iyya. Ba don ke ba babu wanda zan iya ɓata minti guda ina sauraron sa, ko da wane irin uzuri ne. Ki yi fatan nasara wa dadinki, ke ce a matsayin 'yar shugaban ƙasa nan gaba kaɗan." Ya fashe da dariyar murna, ita ma ta saki fuska ta ce, "Hakan ya yi Dad, fatan nasara. Ka ji daɗinka." Ma ta shigo da sallama, babu wanda ya amsa a cikinsu sai ma ɗaukar hula da ya yi tare da jakarsa ya ce, "To mom, ni na wuce. Ke kuma duk abin da kike so ki adana shi sai na dawo. Ba ni da isasshen lokacin da zan iya ɓata one minute just for you." Ya mayar da maganar kan Ma. Sannan ya juya ya fice yana bye bye wa Ummita. "Ma, kin san lokacin da za ki iya samun hankalin Dad? Amma ba a yanzun da siyasarsa ta fara ɗaukar zafi ba. Kin gane ko? Ki daina damuwa da hanzarinsa, kamata ya yi mu dinga gaggawa kamar yadda lokaci yake yin gaggawa. Matuƙar muna so mu dinga cimma burinmu. Kin san meye ma? Ki shirya kawai mu wuce shan ice cream, za ki ji sanyi." Ta ƙarashe maganar da yin dariya. "Ummita." Ma ta buga mata tsawar da ta saka ta toshe kunnuwanta tare da rintse idanu. "Ki fita daga idanuna shashasha kawai. Kin girma amma har yanzu ƙwaƙwalwar jarirai ce da ke. Wataƙil dai hauka ke damun ki ba sangarta ba." Ta fice fu tare da banko ƙofar. Ummita ta buɗe idanunta tana kallon ƙofar. Sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Oh my God, ma har yanzu ba za ki canza ba. Fire kawai. In dai na biye wa tsawar ma, to babu abin da zai saura na likitanci a kaina, balle ma har in iya gudanar da aikina yadda ya dace. Wannan kuwa burinka ne my only one. Har yau dai zuciyata tana cigiyarka, ina ma zan gan ka. Ka ji daddaɗan albishir ɗin cewa na karanta exactly abin da kake son karantawa. Wataƙil ma ka auna burin ne kawai, amma ni na cika maka shi." Ta yi murmushinta yayin da dimple ɗinta ɗaya ya lotsa, ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Okay, with my full confidence I will surely get you soon." Ta fice daga ɗakin ita ma da gaggawa. Tana saukowa tana ƙwalawa mai mata aiki kira, ta kuwa taho kamar za ta ci da baki, ta durƙusa a gabanta ta ce, "Ga ni ranki ya daɗe."
Buɗe daƙiƙiyar brain naki ki.
Ki ji da kyau. Kuɗi na biya aka karantar da ke yadda za ki bambance colours. Kar ki sake na dawo na ga shirme a ɗakina, kina ji na? I, i ranki ya daɗe. Mai aikin tana magana tana gyaɗa kai kamar wata ƙadangaruwa. Kafin in dawo komai ya zama ash colour a room ɗina. If not, let me quiet my mouth. It's your own cup of tea. Ta wuce mai aikin kamar za ta taka ta saboda izzar tsiya da girman kai. Iwa sarauniyar ƙauye. Har ta shiga motarta an buɗe mata gate, sai kuma ta buɗe ta fito. Ta kalli ɗaya cikin drivers na gidan ta cilla masa key, ai da mugun gudu ya taho kamar zai ci da baki, shi ma ta daka masa tsawa. Hi. Hey, wait, menene haka? Damisa ce kai ko zaki da zaka taho da gudu kamar zaka farmake ni? Kalle kama tsami kawai. Ji kwalar rigarka duk datti, ban key ɗina, stupid. Ta ja tsaki tare da fauce key ɗin ta ce, and ka sani wanki da wanka da ma guga kullum dole ne wa duk ma'aikacin gidan nan. Kar ka sake in ƙara ganin burbushin datti a jikinka, ji rigar ma. Button your shirt. Ba na son gidadanci. Da iya wannan bayani nawa kawai za a zabtare maka 7K daga salarinka idan akwai wani mai ganganci ya gwada. Ta shige mota tare da figarta fu sai ka ce lahira za ta tafi. Zaune yake a bakin gado ya sauya kayan jikinsa, alamu sun nuna cewa ya daɗe da farkowa. Dakta ce da Sultan a tare da shi yayin da dakta take ba shi tea da kanta. Shi kuma sai kallonta yake yi kawai. Can ya riƙe cup ɗin, ta kalle shi tare da yin alamar tambaya. Ya yi magana ƙasa-ƙasa ya ce, "Thanks, no thanks, my love. Ka ƙoshi ne?" Ta ba shi amsa tare da tambaya. Idanu ya sake binta da shi, sai ta ga ya murmusa kaɗan tare da gyaɗa mata kai. Ta ji daɗin wannan murmushin kuwa matuƙa. Don haka ya bayyana a fuskarta, ta kai hannunta jikin fuskarta ta ce, "Shi kenan, sannu ko? Bari in duba hannun nan ko zan shafa masa wa." Ki bar shi kawai, me yasa idanunki suka yi ciki-ciki? Kin faɗa sosai. Yaya ba za ta faɗa ba? Ka mimmiƙe za ka mana borinku na mafarauta a nan, sai ka ce mai hawan iskokai. Cewar Sultan yana dariyar tsokana. Kallon Sultan ɗin ya yi na saƙon 2 sannan ya murmusa kaɗan, amma bai ce komai ba. Dakta kuma ta yi dariya tare da cewa, "Sultan, abin naka har da tsokana ko? Wannan ƙanin naka fa soja ne, kar an jima mu ga haƙoran yaya a ƙasa. Ai kuwa za a rina nukiliya in ji ai kuwa za a rina nukiliya in ji Air Marshal." Sultan ya sake yin dariya. Mamma ta shigo ita da Harira, hannunta riƙe da wayarta, ta ce, "Tunda dai idanunka biyu, amsa wayar wannan stubborn ɗin taka mu huta." Ai ta ci sunan da ka sanya mata. Kira kamar dole? Na ce kana bacci ma, amma don naci yanzun ma ka ganta. Kuma ga shi na san kai ba ka son ƙulla waya. Da na rufe ta muka huta. Ya kalli Mamman, yau dai kamar ba shi ba. Fara'ar nan ba fara'ar nan. Kafin a hautsine ya ce, "Ki tambaye ta lafiya?" Au, ni ɗin zan tambaye ta? To ta fasa in dai ni ce. Ta miƙa masa wayar, ya kau da kai tamkar ya ga kashi. Sultan ya ce, "Ban in masa hira tunda ita 'yar anace ce. Tunda aka sa mata stubborn kam ai ba a yin ta." Dakta ta yi dariya kawai ta karɓi wayar ta ce, sai zai amsa ma da kansa, ba a wulaƙanta mutum ai ko. Ya haɗa idanu da ita, tausayin mahaifiyar tashi yake ji, baya son ya mata musu. Da ba zai ɗaga wayar Mima a wannan lokacin ba. Ya karɓi wayar da amsa kiran ya haɗe fuska ya ce, "Ke yaya ne?" Muryarsa har yanzu a ƙasa take fitowa. Barci ne wannan soja na? Ba zan iya ƙirga adadin kiran wayarka da na yi a yau ba. Me ke faruwa ne? Mu yi waya anjima. Ya ce tare da kashe wayar ya ajiye ta a gefensa. Sultan ya ce, "Kai, ashe hirar ta sirri ce ko sai mun kauce?" Kai ka ɗauki hakan a matsayin sirri, ni kuwa da na san halin mutumin nawa, na san ba komai ba ne hakan sai wulaƙanci, ba zai wuce hakan ba. Domin kuwa a jiya kawai da safe na ga jafa'in kira a gurin 'yan mata. Abin haushi duk kiran da ya ɗaga cewa yake za su yi waya anjima. Kamar dai yadda ya faɗa yanzun. Kai kam ina ga sai ka gama jan ajinka kafin ka zo ka yi bandaro.
Ni kuma in dinga bi masallaci-masallaci da hotonka ina nema maka matar da za ta taimaka ta aure ka. Eh, Mamman ce take faɗin hakan suka kwashe da dariya, shi ko mutumin naku bai ko san suna cewa ba. Ya kalli wayarsa da ta yi haske ya ga saƙo ya shigo daga Starborn. Ya ɗan yi tsaki ya ɗauka yana dubawa. Tun da ka min haka, to sai na shiga ruwan saman da aka yi yanzun. Ya min duka, ba zan taɓa fita ba har sai ka kira ni a waya. Yanayin fuskarsa ta sauya zuwa wani baƙon yanayi, ya ja tsaki ya tura mata guntun saƙo, "Stupid girl." Iya abin da ya rubuta mata kenan, wanda ita kanta da ta karanta ta san hakan na nufin faɗa ne da jan kunne. Dariya ta daga inda take tsaye, ta shaƙi iska sosai daga inda take tsaye a jikin lilo. Sannan ta ɗare kan mazaunin lilon ta sake rubuta saƙo kamar haka: "Ban ji haushi ba kuma ba zan fita daga ruwan nan ba. Kai ma ka san abin da zan iya, akwai saƙon bidiyo, ka duba." Sanin rashin hankalinta ya saka shi duba saƙon da gaggawa. Da sauri ya koma kan saƙon bidiyon ya buɗe. Tana tsugunne cikin ruwan sama ya ganta take bidiyon, duk da ruwan saman ba mai tsanani ba ne, amma sanin abin da zai iya biyo baya ya saka shi kiranta cike da masifa har da tashi tsaye ya ce, "Ki fice daga ruwan nan kafin ranki ya ɓaci. Ba ki da hankali ne?" "Ina zan sani?" Ta ba shi amsa. Ya ja wani shaiɗanin tsaki domin kuwa ya san duk ranar da Mima ta shiga ruwa asibiti ake kwana da ita, ko kuma idan sanyi ya mata yawa. Ba ta shiri da duk wani abu mai kama da sanyi, bai taɓa tsorata da lamarinta ba sai lokacin da suka yi faɗa sosai a school. Ya daina kula ta. Ko amsa maganarta ba ya yi, ita kuma ta fusata ta rasa hukuncin da za ta yanke wa kanta sai na shiga ruwa, domin kuwa tana da tabbacin ciwonta zai tashi. Ita kuma a ƙaramin tunaninta gwara ta mutu ta huta da duniyar saboda masifaffen soyayyar da take masa, wanda ta fahimci ba ya kallon hakan balle ya yi tunani a kai. A ranar kuwa sai a asibiti ta kwana, ta yi sati 2 a asibiti kafin aka sallame ta. Mutuwa ce kawai ba ta yi ba, amma saura ƙiris, don iyayenta ma sai da suka je can ƙasar. To tun daga ranar ya saka mata idanu sosai, musamman da mahaifinta ya danƙa masa alhakin kulawa da ita. Saboda ya fahimci Mima ba ta da hankalin da za ta san ciwon kanta. Duk lokacin da ya ji sanyi sosai ko ya ga hadiri yakan kira ta ya nemi inda take. Sai ya tabbatar ba a wajen inda ruwa zai taɓa ta take ba kafin ya bar ta. Har marinta sai da ya taɓa yi a can saboda wata rigimar da suka sake yi, wanda ita kuma ta so yi masa taurin kai, ya kuwa kwashe ta da mari. Ya fige ta har ɗakinta ya ba ta concrete warning, sannan ya tafi ya bar ta tana kuka saboda masifar da ya mata a ranar, kamar zai tattaka ta. Toilet ya nufa yana cewa, "Ke mahaukaciya ce ko? To ki zauna a cikin ruwan, idan kin mutu ke kika yi asarar rayuwarki. Kuma idan har baki mutu ba ki kiyayi shigowa ta Dubai, sai na ɓaɓɓalla ki, stupid kawai." Ya tsaya yana sauraron ta da wani lila kanta. Ta wani lila kanta tana murmushi, ta maƙale murya sosai ta ce, "Abin da na so ji kenan. Muryarka na yi kewa. Da ina tunanin ba ka da lafiya ne, amma yanzu na tabbatar da lafiyarka lau. Na fice daga ruwan, bye bye, I love you." Ta kashe wayar, ya ja dogon tsaki yana huci ya kira Ummi. Mahaifiyarta bai shiga ba. Kwafa ya kashe wayar ya fito daga toilet ɗin, dakta kawai ya samu a ɗakin. Suka haɗa idanu suka yi murmushi, ya zauna da kyau a bakin gadon ya ce, "Mama, my love, ya aka yi? Na ga ka ji sauƙi sosai tunda har kana iya tsawa haka wa stubborn ɗin taka." Ya yi murmushi kaɗan ya ce, "Yarinyar ba ta jin magana mama. Ban san me yasa ba ta da hankali ba sam sam." Dakta ta yi dariya ta ce, "Wai surukar tawa ce marar hankali kuwa?" Ya haɗe fuska kaɗan ya ce, "Abokiyar karatuna ce kawai fa mama. Me zai sa ta zama surukarki? Tana da jira sosai har da kwana. Tana da jiya sosai har da kwana idan dai wannan matsayin ne." Ya ce, "Ga wannan Habib ɗin da kike ta nema, duk da ina mafarkan ki amma ban taɓa tunanin shi ɗin mahaifina ba ne. Da an wuce gurin, domin kuwa na daɗe da haɗuwa da shi amma rashin sani." Ganin ya sauya fuskarsa zuwa yanayin damuwa sai ta yi saurin cewa, "Komai ya wuce ka ji. Mu bar wannan maganar, yanzu me kake son ci?" Ya fahimce ta shi ma, don haka ya mata murmushi ya ce, "Ko mai kika ban mama, amma ba yanzu zan ci ba, ina son zuwa gurin babana. Anjima za mu yi wata hira da ke. Sai kin yi dariya sosai." Tana dariyar ta ce, "To shi kenan Malik, Allah ya kai mu anjima." "Amin mamana," ya ce tare da tashi tsaye ya riƙo hannunta suka fice daga ɗakin. Tana kallon shi tana jin wani daɗi na ratsa ta.
Shi kuwa duk walwalar fuskarsa don ita yake yi, amma zuciyarsa banda ƙuna da muradin kai farmakin ɗaukar fansa, babu abin da ke cikinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.